شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
لكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Kitabu wa Sunna ala manhajin salafiya, unguwar Jugwal, garin Biu, jihar Borno, a don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A mun yi azumi ɗaya, muna daren biyu, kuma shine daren Juma'a, daren 2 ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, ta zo daidai da na boko a muna daren 24 ga watar uku, watar March ko Maris, miladiya shekara 2023. A kusan tafsiri shekarar da ya gabata ba mu yi tafsiri a nan ba, sai da muka tsara za a yi tafsiri, sai ya zanto mu sun canza mana wuri zuwa ga Dimare babban layi, don mun cire komai wanda ba makawa, ma alaina illa ta'a. To sai ya zanto wannan karon kuma tafsirin namu ya faɗaɗu. Akwai babban masallaci na Kitabu Suna alaman hajji salafiya, saboda aka gina, tafsirin la'asar sai ya koma can, wanda ɗazu mun fara tafsirin Suratun Namli. Sai ya zanto tafsirinmu sun ce kuma ina da tafsiri da daddare a nan. To tafsirin dare can ɗazu da muka yi Suratun Namli, na ce duk da 'yan wajen sun yi kwaɗayi a ci gaba da tafsirin Suratu Yusuf a ƙarasa abin da ya rage, sai na ce wannan ɗin ba zai yiwu ba. Dalili, a nan Kyankyan Wad aka haifi Annabi Yusuf, ma'ana tafsirin mu ɗin kenan ko? Da yadda ya girma a 'yan uwansa, da yadda suka yi mitin, da yadda ya mafarki ya gaya babansa, da yadda aka yi mitin a kansa, da yadda aka jefa masa, aka jefa shi a rijiya, da zaman rijiya, da zaman gidan Azizu Misra, da sharrin da aka yi masa, da kurkuku, da shiga kurkuku da fita, da kuma ɗarewar kujerar Misra a matsayinsa na minista, da yadda kuma aka shiga shekarun yunwa, da yadda 'yan uwansa suka zo neman abinci, abubuwa da yawa. To yanzu abin da ya rage mana haɗuwansa su da 'yan uwan shi da mutuwarsa. To a ce su ba a haifi su a unguwansu ba, kan mu zo muna tawaffani musliman. To kaga bai kamata mu ɗauki gawar mai daraja mu kai ba. Can ma kyankyan wanne Nasarawa? To shi kenan. To sai muka ce to tun da dai a yanki na muka ɗau wannan tafsirin, to bari mu ƙarasa abun anan. Sannan shi tafsiri da za a riƙa gabatar da shi a nan na Suratu Yusuf, shi ɗin ne za a riƙa kama shi a Albani TV. Don yanzu sun sa tafsirin Suratu Yusuf na ƙarshe na shekarar da ya gabata, shi suka sa ɗazu, don za su riga sa shi 7 zuwa 8. Yanzu sun sa shi ya sha ruwa 6:30 da 50 kaje gida, 7 za su sa tafsirin da za mu yi a nan. Insha Allah ta'ala zuwa 7 zuwa 8 insha Allah har Ramadan ya kare. Tafsirin Suratun Namli, to shi kuma Suna TV Kano ne za su riga sa shi. Shi kuma ba dare ba, safe za a sa. Za a sa shi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 kafin Alhaji ya je shago. Na safe 8 zuwa 9. Progress kuma su rediyo ne, su 12 zuwa 1. Su ba mu sani ba ko na Yusuf ne za mu ba su ko Suratun Namli. Wane za ba su? To shi kenan. Mantol an gaishe ka. To shi kenan. Allah sa mu dace, Allah ya karɓi ibadarmu. Saboda haka muna son natsuwa sosai. A sanin kuma muna roƙon Allah ya karɓi aikinmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Daga yanzu za mu riga fara tafsiri, dama sa 8 ko? 8 ɗin zai riga yiwa ne ko a ƙara masa minti 10?
A ƙara 10.
To, za mu riga tashi 8 da kwata. 8 da kwata za mu fara, mu tashi 9 da kwata. Illa iyaka ba wai mun ce masu ta'ajjudin sai sun kai 8 da kwatan ba fa, ranka ya daɗe. Da kaga 8 kun gama, kwata ɗin kaga a matsayinka na tsulu, za ka ɗan sha kunu, ko ba gaba kuma a tsatsara wurin karatu. A shekarar da ya gabata ni dama na rasa inda muka tsaya, sai nake nazarin wuri daban. To yanzu da Albani TV suka sa, sai na ga sun sa karatunmu na ƙarshe aya ta 87. Alan guru, an baka Qur'ani? To masha Allah, su ne ɗaliban majalisin tun da kafin kasuwa ya ƙwace su, amma za mu ƙwace kayan mu yi 50-50 da kasuwa. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. To a nan ayar da muka fassara muka shiga falamma dakhalu alaihi, to shi ma ba mu karasa ba. A yanzu aramma zai karanto mana daga watawalla anhum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل.
Masana wa ahlana ɗin ka haɗa shi.
مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله لا يجزي المتصدقين. إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Karka ba su amsa. Na'am. Wayannan ayoyi da arama ya ja, kara ba da amsa, kara ba su sata amsa. A bar su sai ta tun shekaran da ya wuce ai ba ba da amsa ba, yanzu suna ta jira amsa yan uwan Yusuf. Na'am. Ubangiji ta'ala ya yi magana nan. Annabi Yusuf alaihi salam yana can a gidan mulki, ya riƙe ɗan uwansa wanda wasu ka ce sunansa Binyamin, duk da nasi bai kira sunan shi ba. Ya riƙe shi da sunan ya masa sata, don su a shari'ar su abin da ya sa yawancin fulanai suka zama bayin bari-bari kenan, yawancin kare-karu suka zama bayin babura kenan. Kana wa mutum sata shi kenan sai ka zama bawan shi. Qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. Ya sa mudu a kayan ɗan uwansa, shikenan sai ya ce an masa sata. Suka ce ai ka san mu ba barayi ba ne, ma ji ina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Sai aka ce to ku faɗa da bakin ku, fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibin. Ya samu ɓarawo a cikin ku, wani irin hukunci za a yanke mishi? An gane ku? Sai suka ce jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. Ai mu sakamakon ɓarawo duk wanda aka kama ya maka sata shikenan sai ya zama bawanka. Tab Allah ya rufa asiri. Da sai gwamnan jihar ku ya muku sata shikenan sai aka zo aka gane EFCC ta yi bincike bawa. Sai a yi ƙuri'a sai zama bawa mutum ɗaya, ko shugaban ƙasa ko wani darekta. Su a shari'ar su haka. Mu kuma a shari'ar mu wanda ya sata yanke masa hannu ake yi. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. An yi caji, an ga kayan da ya bata a kayan dan uwan Yusuf, sai aka ce ya zama bawan Yusuf. Shi kuma gaba ta kai shi. Wai ba Fulatani ne yake kwaɗayin jiniya, irin jiniya na jami'an tsaron da su ɗauki mutum yan sanda na wi wi ɗin nan, sai ce bari ya je ya sata don ya ɗana. Kaga ya ɗauke shi. To wai shi jiniya da yake so. Ko kamar mutum ne riƙe kanshi ya masa wuya, ko wani yana barazana ya kashe shi, kawai sai je ya sata, sai aka yi prison, sai ce dan Allah ya yanke masa hukunci ya zauna prison. Kaga akwai tsaro kuma akwai tuwo, wada ba daɗi. To dan uwan Yusuf zaman ƙauye ya ishe shi. Sa'annan kuma bugu da ƙari ga ɗan uwan shi Yusuf da suka yi shekaru sama da 20 ba su haɗu ba. To kaga zai ɗan more zama da shi. To shine kenan sai ya roƙa a lankaya masa laifin sata. Yusuf ya ɗan jefa wani abun shi a kayan shi, sai a ce shi ɓarawo ne, sai a yanke masa hukunci irin na addininsu. Yanzu kaga baba Annabi Yusuf a 'ya'yansa dozin ɗaya ya rasa biyu kenan, saura 10 ko? Sannan babban ma ya ce ba zai dawo gida ba. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-ardh falan atruka falan ufarika arda Misra. Nan zan zauna zaman dirshan, Kasa ko wani yaji aiki da ake yi, sai a ce wayanda tsofaffin ma'aikata da ba sa samun fenco ba, sai su je su yi zaman dirshan. Shi ma falan abraha al-ard, zaman dirshan zan yi, ba zan bar garin Misra ba hatta ya azana li abi aw yahkum Allahu li. Yanzu dattijo ya rasa 'ya'yansa uku, a dozin ɗaya ya rasa uku, tara. Wannan yana da zafi. Zafi ba komai ba ne. In ka ɗauka dattawa nawa suka mutu yau, dattawa nawa suke zaune, wani ya binne 'ya'yansa biyar, wani 10. Ba irin wannan ba ne. A ce ɗanka ɗaya ya ɓata ɓat, ban gan shi ba, ban ga gawar shi ba. Na biyu ya ɓata haka, na uku ya ɓata haka, dole hankali ya tashi. An gane ko? Shi kenan dattijon nan cikin damuwa, wata walla anhum, wata walla anhum, sai ya juya baya ya ce ya asafa ala Yusuf, wayo bakin ciki na akan Yusuf. Shi yasa aka ce in ka zanto mai kirki, mai kyautatawa iyayenka, mai kyautatawa kaza, sai ka mutu kullum kana cikin ran babanka. Ana nan a cikin 'ya'yan babanku sai wani ya sake mutuwa. To madadin babanka ya kira wannan da ya mutu, kai ɗin can da zai sake ambata. Yanzu ya kamata ya ce ya asafa ala Yahuza, tunda shi bai dawo ba, shine baya baya, ko ya asafa ala Binyamin, amma sai ce ya asafa ala Yusuf. Don a nuna maka duk yadda ka yi hasada don ka karya wani, ko ka lalata sana'arsa, ko ka lalata kasuwancinsa, ko ka lalata cin abincinsa, ko ka lalata shahararsa, su biyo Qur'ani. To duk yadda ka yi, to baka isa ka shafe shi ba. Yanzu su babansu komai Yusuf, komai Yusuf. To abinda za a yi, bari su kashe shi, bari su ɗauke shi a gaban uban. To yanzu fa da ɓatan Yusuf ɗin kusan shekara 30, amma dattijo ne yana cewa ya asafa ala Yusuf. Don a nuna maka so gamon jini ne. Sannan kana iya ɓadda mutum a doron ƙasa, amma baka isa ka ɓadda matsayinsa a zukatan al'umma ba. Wannan shine ƙa'ida. Haka ko mulki, kana iya harma harma ka yarda wanda talaka yake so, amma talakan kuma kullum shi wancan daga kayan kun sai ya ki farin jini. Haka yana yi. Wannan zaɓi ne Allah yake sawa a zukatan mutane. Zuciyar ɗan adam yana hannun Allah ne. Shi yasa annabi ke cewa Allah wa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. To yanzu take dattijon nan ya fashe da kuka sai ya makance. Ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kadhim. Wannan ya nuna kuka galibi na bakin ciki yana rage kwarin ido. To a nan ‘ya'yansa ɗin ya dace su daɗi. Allah yana jarraban iyaye daidai lokacin da ya tsufa, sai Allah ya masa wasu yara baƙaƙen kumurci ne su. In sun lankwasa masa wata baƙar maganar, wallahi dattijon nan zai ce da ba haife shi ba, balantana haifi ɗan. Ai a wannan ɓangaren, ko da ba su ne silar shiga baƙin cikinsa ba, su gaya masa magana mai daɗi, su ci ai baba, ai komai in ka dangana kai haƙuri kai ta addu'a, ai Yusuf ɗin zai bayyana. An gane ko? Amma madadin haka sai suka gaya masa bakar magana, suka ce qalu tallahi wallahi tafta'u tadhkuru Yusuf. Kisa ya ce fata'tu da fati'tu ai ma ziltu, Kenan tafta'u la tafta'u la tazalu tadhkuru Yusufa. Ba za ku ce ba kai kullun Yusuf ba, ka je kai ta cewa Yusuf, hatta takuna haraban aw takuna min alhalikin, har ka zanto zautacce ko mai rauni, baƙin ciki ya cinye ka, ka mutu da baƙin ciki. Wannan duk yana cikin karatun da muka yi shekarar da ya gabata. Wanda haƙƙin iyaye ne ka kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye biyu ka kyautata musu. Akwai wa bi walidayhi wa bil walidaini husna. Kyautata musu, ka ɗauka ka ba su, ka yi musu alkhairi, kaga su ba su yi ba. Sa'annan ko na biyu, kar ka gaya musu bakar magana. Fala taqul lahumu uffin. Magana mai daɗin ma wala tanharhuma, kar ka faɗa a tsawace. Bayan ba a tsawacen ba, ba bakar magana ba, fara ce. Bayan ba a tsawacen ba, to ka gaya musu cikin daraja. Wa qul lahumu qawlan karima, magana mai karinci, wanda ba wai kamar da sa'an ka kake magana ba, ko magana ya zanto akwai laushi, ƙaunan mai sura. Tsarki ya tabbata ga Allah. Akwai laccar da na yi a masallacin Miyatti mai taken hukunce-hukuncen iyaye. Mun yi kasa ɗaya da na biyu. Laccar zai kai kasa shida, don akwai mas'aloli 16 a ciki, biyar muka ɗauka, wanda in Allah zai kaddara zan zo in gina a kai insha Allah. A ƙarƙashin wannan mas'alar mun tattauna yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tattara ka, ya koya maka maganan da za ka yi da iyayenka, bai ba da kula wannan yadda wa kowa ba sai wa iyaye. Yanzu ko salatin annabi, Allah ce kai wa annabi salati, amma bai gaya maka sallu alaihi wa sallimu taslima, ga lafazin salatin, amma bai ce sai ka yi salatin mai sura ko ba gaba, kar ka yi sa a tsawace. Duk wannan bai gaya maka, amma magana da iyayenka sai da Allah ya tsaya ya yane ka, ya seta ka, ya tsara ka. Ka ji yadda yake zancen. Imma ya bulughanna indakal kibar, in ma kai sa'a girma ya kama iyayenka kana raye. Wannan sa'a fa jama'a, nawa ne wanda ya rasa su tun kafin girma ya kama su? Sai ce in ma ya bulughanna indakal kibar, in ma girma ya kama iyayenka, Allah ya sa ka yi sa'a, ahaduhuma, ka samu dukkan su biyu suna raye, taurarin nan biyu suna raye raye, babanka da mamarka suna nan. In ka yi wannan sa'a, ɗayansu auki lahuma, ɗaya daga cikinsu, baba kaɗai ko mama kaɗai ko duka biyu, Allah ce fa fala ta kullahuma uffin, kar ka yi musu tsawa, don ba ƙaramin sa'a ba ne, ba ƙaramin sa'a ba ne. Waɗannan dattaban da ka rena ɗin nan, ba kana ganin su kana rena su ba, akwai ranar da za su bar maka duniyar, su ce ga ka ga duniyar, mun barka lafiya, kai kuma za ka ƙarasa. Salon da Allah ya bi wajen mutunta iyaye ba ƙaramin salo ba ne. Don Allah ya gayyace ka ne ka kalli girman al'arshi, sai juya kai ce ka tafi ƙauyen. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kaga ka kalli girman mai al'arshi ka bauta masa.
Shi kenan take daga kan shi Allah bai kai ka Madina kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kai ka Makka inda aka binne cibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai ka vila ya ce ka gaida shugaban ƙasa ba, bai kai ka jihar ku ya ce ka gaida gwamna ba. Kawai take sai Allah ya ce ka nufi ƙauye in iyayenka suna ƙauye. Wa bil walidaini ihsan. Tsarki ya tabbata ga daga sama sai iyaye. Iyayen nan biyu ka kyautata musu. Saboda haka yan uwan Yusuf sun wahala a rayuwarsu ne ba don komai ba, ba don sun kashe Yusuf, ai Yusuf bai mutu ba. Tun da gashi na har sun zo sun kai daga ƙasarsu suke zuwa wata ƙasa neman tuwo. Za mu zo mu ji sun je gaban Yusuf suna alaro, suna bara. Ya ayyuhal azizu massana wa ahlana durra wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina. Yi mana sadaka. Alaro sun zo suna bara. In kana son kunci da talauci da bala'i, ka wulaƙanta iyayenka. Wallahi ka wulaƙanta iyayenka. Ka yi rashin sa'a kuma har su mutu baka shirya da su ba, ai duniyarka ya ɓaci. Yanzu ba kake fara rayuwa, ko auren farko baka yi ba, kai ma ka san wani irin kumurci za ka haifa. To shi yasa a nan sai baban ya ce musu inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ni fa bakin ciki na ba ku nake gaya muku ba, dan na sani ba yaye min za ku yi ba. Ai yaro in ya kai wannan matsayin yayi asara. Kamar a ce babanka ba zai iya cewa saya mun omo ba, ai lalacewarka ya kai lalacewa. Yana son wani abu ko tana son wani abu, suna tsoron su roƙe ka, ta shiga uku. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Damuwata da baƙin ciki na ina miƙa wa Allah ne. Kenan yana fassara maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya ɗau damuwarsa ya jibga wani, wallahi zai lalace. Nawa kake ganin shekara 20 yana yi wa wani bangar siyasa, har yau keke ba ba shi ba. Don me baka riƙe sana'a ba? La haula wala quwwata illa shi. An zo an yi zaɓe, an baka supageti leda ɗaya. Haka su Zamfara na ba wurare da yawa yi wannan. Da magi ƙwaya 50 rabin leda. To in kullum albashinka magi ɗaɗɗaya ne, ba zai kai wata 2 ba. Kuma shekara 4 za a yi. Kaga shekara 4 wata 48. Kullum an baka kyautar magi ɗaya, kwana 50 ya ƙare. Supageti nan da za a riƙa cire sila tsintsiya ɗaya ka dafa yau, ɗaya ka dafa gobe. Da na san zai magana na ma da na irga. In zama sa'ida masu barci da ido ɗaya. Sai mu ga zai kai siri 100 ne. Wanda kika ga so shan ya hai chaplain masu ba ta buɗe abu ko Ai in ka yadda ka irga taliya siri nawa, in kai wasa ba za ba ka aure ba, za ce taliya ma fa sai da ya irga. To na saba da taliyan za a riƙa cire siri ɗaya kullum da magi ɗaya. To ina ganin taliyan in ya kai ƙwaya siri 100, to wata 3. In ya kai 200, wata 6. Ɗan Najeriya, ka shiga taitayinka. Allah ka shiga taitayinka. Ko ka ƙi, in ko talauci ne ya ishe ka, ka karɓa kuma ka zaɓi cancanta. Shi kenan, damu kuɗinka ne. Kuɗinka ne ba. Allah samu dace. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Addini kenan. Bai ce wa a'lamu min al-kahin ko min al-arraf, ai na san wani abu a wajen boka wanda ba sani ba ya mun duba. A'a, shi Allah ya sani. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Ko dattijon nan bai. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Sai baban ya kira ‘ya'yansa, ya kafa dokar ta ɓaci. Wannan fa duk muna muraja'a ne, don ka san karatun shekara sai an yi ɗinki. Baban ya kafa dokar ta ɓaci, yanzu yaransa ya tara duka su tara da suka rage mishi. Ga sunan zuru-zuru sun zo na ɗaki, sai la'asar, sai kasakai, suna jiran babban jagora, babansu Annabi Yaqub, zai musu jawabi. Amma a yadda suka gansa sun san jawabin yau ɗin nan fa mai zafi ne. An gane ko? Jawabin yau ɗin nan mai zafi ne. Tuwo ne ya ƙare, rashin lafiya ne. Yanzu kawai suna son su ji me yasa aka tara su. To speech ɗin ba yawa. Ka san magana mai zafi ba a yinsa dogo. Kun gane? Magana mai daɗi shake da yawa. Kawai in Allah yana son ya ɓata maka shekara 100 da ka yi a duniya baka bi shi ba, in Allah yana so ya ɓata maka rayuwarka a lahira, kalma biyu zai faɗa. Kalma na? Khuduhu, sai me? Faghulluhu. Shikenan mutum ya tabi. Wallahi kalma kaɗan ne kawai. Khuduhu, ku kamo shi. Faghulluhu, ku ɗaure shi. Ina za mu kai shi? Thumma aljahima salluhu. Kun ji jama'a? Khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Hu uku na ya ishe shi. Khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Hu uku ya ishe shi. Amma ga na huɗu. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Dama ai hudun huɗu ne. A aya huɗu, hu huɗu a aya huɗu. Akwai hu huɗu kuma a aya ɗaya, shi kuma a Bakara. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Kaga akwai mai huɗu a aya ɗaya, akwai mai huɗu a aya huɗu. To kaga jawabin da dattijon nan zai yi, ya baniya, ya ku ƴaƴana.
Idhabu, ku tafi, fatahassasu, ku kwakulo, ku binciko, ku bi kwakwafi, min Yusufa wa akhihi, a neman mun Yusuf da ɗan uwansa Binyaminu. Don me bai ce da babban ba? Shi babban dama ce an sake ganin zai dawo ai. To an samu gana yi shi ma babban zai dawo ko? Wa akhihi, da ɗan uwansa. Wala asu min rauhillah. Kamar shugaban ƙasa ne ya ce, ya generals, izhabu fatahassasu min Bello Turji wa juyushihi. Amma fa ba na lafiya ba, ya haɗu da sakamakon aikinsa. To kaga yadda shugaba yake magana. Ya ku ‘ya'yana, ku tafi ku nemo Yusuf da ɗan uwansa. Ashe kai ɗa ga babanka, kai soja soja ne, kai ɗan sanda sanda ne, kai SS ne. A to ya ce biredi yake so, ba sai ka nemo inda yake ba. Haka ake, ku nemo mun ɗana. Eh, na san ku za ku fara kama wani kabli da ba'adi, ku ce a sai baba shekara nawa da batan shi. A'a, ba na son, ban ba ku dama ku bani bayani ba. Wala tai asu min rauhillahi, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Kofar shubuhar ya toshe, kar ku yanke tsammani. Nawa ka gani yayi shekara 10 bai taɓa riƙe 50,000 ba, yayi 20 bai taɓa riƙe 50,000 ba, sai da ya kai 70 shi kenan sai gashi na ya tafi hajji. Bai wai wani yaro ne ya girma a gidan shi. Yaron ya zo ya yi makaranta a garin, sai ya girma a gidan shi. To yaron ya yi kuɗi, sai ya ce bari ya zo ya yi masa daren Lailatul Qadr, sai ya zo ya rusa gidan shi, sai ya gina, sai ya samu Mercedes, sai ya haɗa shi da shi, sai ya kai sa hajji, sai ya haɗa masa da miliyan 10. Ba a yi wala ta yi asu. Saboda haka ka daɗe baka samu baya nuna baka samu ba. Sai ka je soja sau 10 na 11 sai ka samu. Baka samu yanzu ba, ba hujja ba ne. Inda rabonka insha Allah za ka samu. Ya zauna shekaransa 80 bai aifu ba, sai bayan 80 ya aifu. Wai mala'ika ne ya zo ma da tsofai-tsofai da shi, yake cewa matarsa za ki aifu. Ni ɗin nan a alidu wa ana ajuzun. Wai yanzu ya ga wata tsohuwa a ƙasa kaza ta haifi shekaran ta 50 60, ai tiyata aka yi mata, wannan ba yi tiyata ba, ba ta je au ba, amma aka ce za ki haihu. Tana shakka sai aka yi mata suna ma gaba ɗaya wa ɗan, ba ta yi ciki ba. A alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shekha, tsukuf tsukuf kenan. Wala maɗiya wa ana ajuz, ina tsohuwan nan, ta nuna mijin suna wuri ɗaya, wa haza ba'ali shekha, ku cap cap da ku cap cap. Inna haza la shay'un. Daga ta to ke menene abin mamaki? Ai sai mata albishir bi Ishaqa ngada shimari ga sunan shi. Ko ba a nan ba ma da ranki ko zai haifa miki jika, wa min wara Ishaqa Yaqub. To yanzu Yaqub din ne kuma yake lecture a nan ko? Wannan shine abin da ake nufi.
Shi yasa sai ga an yi aure an shekara 10, 20, amma ƙarshe an haihu, ko ba ka ba? To shine kenan sai ya ce ku tafi ku nemo min Yusufa da ɗan uwansa, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. A nan Yobe ɗan shekara 25 jama'a, ko nan an makamanci haka. Wancan wanda ya ci abin nan, wanda ya kada sifika na memba, kai wancan bai yi 35 ba ba. Eh? 35? Masha Allah. Ka gani? Kai kana ta bangar siyasa ba, kai ma sai ka tashi ba. In ka tashi na yan jagwal ka tashi. Ha, to yanzu an gwada muku ai. To sai mutum ya tashi. An gane ko? Kuma an nuna maka an waye. Talaka ma zai iya tashi ku zaɓe shi. In wance ya kamo kuɗi sai ku ba talakan ku ce ka yi posta da shi. An waye jama'a. Ya mutane Yobe za su yi wayewa ne? Kudu fa inda suka ci gaba suna tada talaka shi, mu kuma sai mai kuɗi. To shi yasa ya ci abokanansa masu kuɗi ne su yi ta harkar su. Ko ba ka ba? Allah samu dace. Idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah. Ba mai yanke tsammani daga rahamar Allah illa alqaumul kafiruna, sai dai mutanen da suke kafir. Kar ka yanke tsammani daga aure. Nan muke zaune, nan muke zaune. Kaga Malam Ibrahim Ya aure bayan ya ƙara ba.
Na'am. Ya ƙara.
To kar ka damu. Wali kama lokaci zai zo, komai lokaci na yi ko? Yawwa, lokacin ka zai. Ba ga shekaran ka ya kai 80 a maka mai shekara 36 ba? Kar mu yanke tsammani, ko sana'a kake, kana bin kasuwan kauye, karkare na sana'a. Wallahi Allah zai kaddara maka lokacin da arzikin zai zo. Duk wanda ga ya zama wani to daga kaɗan kan rauhin la ilal qaumul kafirun. To falan ma dakhalu alaihi ko? To har yanzu fa muraja muke yi. Lokacin da suka shiga wajen Yusuf alaihi salam, yanzu babansu ya yi musu bayani, bayanin da bai ba su ƙofa ba, a je a kawo Yusuf da ɗan uwansa, kar a yanke zamani. In na ganku, ya ce na ganku da shi, kursula kursula gidi, takun kafarsa takun kafar ku, zo min da shi. Shikenan sai suka fito su tara, sai ƙasar su Minista Yusuf. Falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, ayyuhal aziz, suka ce ya kai al'aziz. Suna iya kiran shugabansu da al'aziz. Shi yasa wani lokaci ga lauya yana cewa my lord. Wannan mun yi sa a shekarar da ya gabata, mun yi bayani. Kuma tafsirinmu na mako-mako na Suratul Baqara mun kawo Ar-Rahmani da Ar-Rahim. Ar-Rahman Allah kaɗai za ka kira shi da wani, Ar-Rahim kuma wani yana aiki da shi, ana yi cewa Abun Rahim, uba mai tausayi. Tunda annabi ma Allah ya kira sa Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma anittum ra'ufur rahim. Amma Ar-Rahman, Rahman wannan Allah ne, ba wanda yake shiga. An gane ko? To shine kenan ya kai mai daraja, masana wa ahlana dur. Masana ya shafe mu, wa ahlana dur. A wancan Karatunmu na ƙarshe na shekarar da ya wuce na yi tarjamarsa, yanzu kenan sabon ƙari za mu yi tafsiri. Masana ya shafe mu, wa ahlana da familinmu, abdurra cuta ya same mu. Asalin zancen yake fa kharaju ila Misra fa dakhalu ala Yusufa, sun fita zuwa Misra, sun shiga wajen Yusuf. Falamma dakhalu alai, da suka shiga wajensa, qalu ya ayyuhal aziz, yusammuna malikahum bidhalika, suna kiran sarkin su da wannan. Yadda mu ana muna cewa bundi, muna iya cewa dinar, an gane ko? Wasu ce lamido, wasu ce sarki. Sarkin sarakai shine haramun. Da annabi ce kar a gaya wani sarkin sarakai, a daina ce maka sarkin sarakuna ana ziga ka, wallahi Allah zai jibge ka. Dan manzo Allah ce mafi sunan da yafi fusatar da Allah ya ce an kira, ya ji an kira, a cewa mutum malikul muluk, sarkin sarakuna. Gwanda a ce maka fir'auna, dan ya ce sunan da Allah ya fi bakin ciki a kira mutum da shi, bai ce fir'auna ba, sai ce malikul muluk, a cewa mutum sarkin sarakuna, dan Allah ne malikul muluk, sarkin sarakuna. Kawai dai a ce maka sarki mai daraja na ɗaya mai lamba a tafiya ka, amma sarkin sarakuna wallahi kar ka yarda. Ya ayyuhal aziz, ya kai mai daraja, masana ya shafe mu, wa ahlana da familin mu, abdurra cuta ya same mu, cuta ya same mu. Wani irin cuta ne? Wasu ka ce ya'nuna min aljadabi wal qahdi wa qillati ta'am. Haka ya zo a cikin al-Misbahul Munir na Mubarak Furi, in ban manta ba. Wato rashin ruwa da ƙarancin abinci ya shafe mu. To shekara nawa ba ruwan sama jama'a, ba abinci, cuta ya shafe mu da iyalanmu. Kun ga jama'a da sun ci gaba. In baka da tuwo ina za ka je? Sai ka je wajen gwamnati ko ka ce na zo a bani tuwo. Yanzu ba su da abinci, ina aka dosa? Wajen gwamnati. Ba wai a baka ka ɓoye ba. Gwamnatin tarayya ta ciro abinci ta bayar wa talakawan jihohi a ɓoye sai ya ɓaci a ba wa tumaki ba. Don haka abin yake faruwa. Sai ya ce suka ce cuta ya shafe mu da iyalanmu, shi yasa suka fassara ad-durra a nan rashin ruwa na sama da ƙarancin abinci. Yayin da Ibn al-Jauzi cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir ya ce ya nuna al-faqra wal haja, talauci da buƙata ya shafe mu. Talauci da buƙata ya shafe mu. Waji'ina bi bida'atin muzjatin, mun zo wajenka yanzu da 'yan kuɗaɗe muzjatin. Mecece ma'anar muzjatin? A kalmar muzjatin kamar wasu suka ce suna ba ta manoni biyar, wasu suka ce alƙalila, mun zo da 'yan tamani kaɗan, mun zo da kaya kaɗan don mu sayi abinci. Da rayin ghaira ta'ila, kuɗaɗe ne ba mai yawa ba. Shine magana Mujahid da Ibn Ishaq da Ibn Qutayba. Akwai malaman da suka ce abin da yake nufi wa ji'ina bi bida'atin, mun zo da 'yan kaya musjatin, shine radi'a, local.
Mun zo mu bayar a ba mu abinci. An gane ko? Kalmar muzdad abun mayarwa kenan, abu ne local. To abu ne local. To wani irin abu suka zo da shi? Wasu su ce sun zo da kayan gida tsoffi, wasu ce sun zo da fatu, a sun zo da takalma, a ba su abinci. Mu ne ba mu fahimci rayuwar mutanen da ba, shi yasa muka wahala a zamanin canjin nan. A sai ka ga ɗan ƙauye ya zo yana sai da masararsa 10,000 kaza lokacin. To me da me amfanin kuɗi? Wanda zai sayar maka shi ma zai sayi wani abu, to ku canza abin mana. Ba shi kenan ba. Kaga da ai an yi rayuwar da ma ba kuɗi, wani abu ne za ka haka bayan a baka wani abu. Wani ƙasa ne Afirka, Uganda, kowace ƙasa ce, shekarar da ya wuce ko shekara ɗaya biyu aka ce makaranta har an ba da dama idan iyaye ba su da kuɗin school fees suna iya kai akuya, sai a duba farashinsa a tike nawa zai kama, sai a biya school fees da shi. Saboda haka ana cikin kuncin rayuwa, ana kaza, kashi ya zama damuwa, sai wuce to a ƙauye ba mamaki to ka samu mai ruwa ya zo ya juye maka, to bari in baka leda magi, kai kana son ruwa shi yana son magi, ba shi kenan ba. Haka ake rayuwa. Saboda haka kai yanzu kana son ka sayar da shanunka ka sayi hatsi, ga wani kuma shi zai sayar da hatsi ya sayar da shanu a ƙauye, ba sai ku sanar ba, sai ku shi kenan an sha bashi. Rayuwa mai sauƙi. Duk da dai Allah yana son su Yahya su yi kuɗi, Allah kawo mai albarka. Waje na bi bida'atin muzjatin. Don a baya an ce masu POS za su je hajji bana, amma ko masu POS yanzu an daina samun kashi a wajen su. Yanzu yana wajen masu sayar da masu sayan kaya su karya don samu cash. Ya halatta fa, ba wai na ci haramun. Waje na bi bida'atin musjatin, mun zo da yan kaya yan kaɗan. Na ji kuna magana minti 5, ko ni yanzu na ga mun yi 54, ko time naku daban. Kalla yi magana da wuri. Waje na bi bida'atin musjat. To fa aufi lana alkaila, ka cika mana mudu, wa tasaddaq alaina, ka yi mana sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, lalle Allah yana saka ya masu sadaka. Wuya yayi wuya kenan ko wai yanzu yan uwan Yusuf suka ci ayi sadaka. Jama'a, shin annaba suna cin sadaka ne? Ya kuma suka ce wa tasaddaq alaina, kai mana sadaka. Don akwai wanda suka ce yan uwan Yusuf ɗin annabawa ne. Shi yasa akwai wanda kuma suka ce to ko su ba annabawa ba, baban su annabi ne, kuma tasaddaq alaina. Kuma hadisi ya ce su annabawa ba sa cin sadaka. Shi yasa aka tambayi Sufyan ibn Uyayna, hal hurrimat sadaqa ala ahadin min al-anbiya qabla nabi sallallahu alaihi wasallam? Shin kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai annabin da aka haramtar wa cin sadaka ne? Sai ya ce alam tasma qawlahu fa awfi lana al-kaila wa tasaddaq alaina. Ba ji yan wayosu suna neman sadaka ba. To da an haramtar wa annabawan da, to ya za su nemi sadaka? Kenan akan annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ana wannan Ibnu Jarir Tabari aka. Amma akwai hadisin da annabi ya ce nahnu ma'ashar al-anbiya ila nura ma taraknahu sadaka. Mu taron annaba ba a gadon mu, abu da muka bari sadaka ne wa bayin Allah. To me yasa suka ce a musu sadaka? Wannan sai gobe insha Allah sai mu ji Kuma sadakan da suke neman me suke so, indomin ne ko magi? Sannan kuma me yasa babansu ya ce fatahassasu min Yusufa, sun zo suna fatahassasu min abinci? Ai kuma kun ga ya zanto bambara kwai, an ce su je su nemi Yusufa, sun zo kuma suna neman sadaka wajen Yusufa. Ai da sun gane sai su ce ka zo mu tafi wajen baba. To amma wani kalan sadaka, wani irin sadaka suke nema a wajen shi kafin mu yanke hukunci? In mun ji sadakar, shin za a ba su ko ba za a ba su ba? Don dokar ta ɓaci baban ya kafa. Don shi wannan tafiya na gumun di'in ne. Za a zo da Yusuf, ya zo da shi yaya ran baban zai kasance don daɗi? Ba za a zo da shi ba, yaya baban zai baƙin ciki? To wani insha Allah ta'ala shi ne karatunmu na gobe. Allah ya muku albarka. Allah ya fi ni sanin bukatunku. Kowa Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Mara jari Allah ya ba sa jari. Mai jari Allah sa masa albarka. Sannan kuma wanda yake neman aikin ɗan mara Allah ya bashi ko ya basa nisan kwana ya lafiya ya gama lafiya. Wanda yake rubuta jaraba Allah sa ya lafiya. Wanda yake neman aiki Allah ya bashi. Mai sana'ar hannu, mai sana'ar kamfani, ya Allah ga mu nan bayinka. Tafsiri ya tara mu. Ya Allah kar ka bar kowa ya tafi ana baka biya masa bukatunsa ba ya Allah. Da masu bibiyar mu a online, ya Allah ka biya kowa bukatarsa. Mara lafiya Allah ka bashi lafiya. Wanda iyayensa sun rasu Allah kai haske da rahama kabarinsu. Wanda suke raye Allah ka kara musu lafiya. Allah ta mana kurakuran mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.